A watan Yuni shekarar ne Firaministan Indiya Narendra Modi ya kafa tarihin zama Firaministan Indiya karo na uku a jere, wani mataki da mutum ɗaya ne kawai ya taɓa kaiwa a ƙasar, wato Jawahar Nehru, wanda ya jagoranci Indiya har tsawon shekaru 16 bayan samun 'yancin kai a ƙasar a shekara ta 1947. To sai dai nasarar da Mr. Modi ya samu ta kasance tamkar abin nan da Hausawa ke cewa da ƙyar na tsira ya fi da ƙyar aka kama ni. Jam'iyyarsa ta BJP ta rasa rinjaye a majalisar wakilan ƙasar, abin da ya sa dole ta nemi kulla ƙawance da wasu jam'iyyu domin kafa sabuwar gwamnati. A tsawon lokacin mulkin sa, Mr. Modi bai taɓa jagorantar gwamnatin ƙawance ba. Jam'iyyar BJP ta samu kujeru 240, ƙasa da kujeru 303 da ta samu a zaɓen shekara ta 2019. A cikin watan Mayun shekarar da muke ban kwana da shi ne kaɗa babban zaɓe a Afirka ta Kudu, wanda shi ma ya ɗauki hankali musamman a nahiyar Afirka. Sakamakon zaɓen ya baiwa mutane da dama mamaki, ganin cewa jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasar ta rasa rinjaye da take da shi a majalisar dokokin ƙasar. Jam'iyyar wadda Nelson Mandela ya taɓa jagoranta ta samu ƙuri'u 159, wanda a baya take da ƙuri'u da suka zarta wannan adadi cikin ƙuri'u 400 da suke da suna 'yan majalisun ƙasar. Hakan ya sa idan aka kwatanta da kujerun da suke da shi a baya 230 da jam'iyyar ke riƙe da su a tsohuwar majalisar dokokin ƙasar. Sakamakon zaɓen shine mafi muni da jam'iyyar ANC tun shekaru 30 bayan kawar da mulkin wariyar launin fata, da kuwa da cewa har yanzu jam'iyyar ita ce tafi kowace yawan kujeru a majalisar. A cikin watan ƙarshe na shekarar ne aka gudanar da wani zaɓen da ya ɗauki hankali musamman a nahiyar Afirka, wato zaɓen Ghana. Ya ɗauki hankali sosai ganin an gudanar da shi a daidai lokacin da ƙasar ke cikin halin matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa. Ɗan takarar jam'iyya mai hamayya kuma tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama shi ya lashe zaɓen da gagarumin rinjaye. Wani abu da ya ƙara burge jama'a game da zaɓen shine yadda ɗan takarar jam'iyyar mai mulki, wanda kuma shine mataimakin shugaban ƙasar Muhammad Bawumia, ya amince da shan kayi a zaɓen tun kafin hukumar zaɓen ƙasar ta kai ga sanar da sakamakon zaɓen hukumance. Cikin wani taron manema labarai da ya kira a gidansa, Bawumia ya ce ya kira Mahama tare da taya shi murnar nasarar zaɓen. Wannan abu ya baiwa mutane da dama mamaki, musamman yadda yanayin siyasa Afirka take, inda 'yan takara ba su fiye amincewa da shan kayi ba. Zaɓe wani muhimmin ginshiƙi ne ga tsarin mulkin demokradiyya, inda ake baiwa mutane damar zaɓen shugabannin da za su jagorance su. Shekara ta 2024 ta kasance shekarar da ƙasashen duniya da dama suka gudanar da manyan zaɓukansu, ciki har da waɗanda ake kallo a matsayin masu ƙarfin demokradiyya. An kuma samu ƙasashe da zaɓukansu ya ɗauki hankalin duniya a shekarar ta 2024, sakamakon irin tasirin ƙasashe a siyasar duniya ko kuma kafa wani sabon tarihi a zaɓukan ƙasashe. A cikin wannan makala mun duba wasu zaɓuɓɓuka da suka ɗauki hankalin ƙasashen duniya da kuma dalilan da suka zaɓukan suka ɗauka. Idan ana batun demokradiyya, ƙasar Amurka ta yi zarra, musamman yadda tsarin mulki ya samo karɓuwa shekara aru-aru da suka shuɗe. Ƙasar ta kasance abin koyi a fannin tsarin demokradiyya a tsakanin ƙasashe masu tasowa da ma waɗanda ke da ci gaba. Wannan na daga cikin dalilan da suka sanya zaɓukan ƙasar ke ɗaukar hankalin duniya a duk lokacin da ake gudanar da shi. Wannan na daga cikin dalilan da suka sanya zaɓen ƙasar ke ɗaukar hankalin duniya a lokacin da ake gudanar da wannan zaɓe. A cikin watan Nuwamban shekara mai karewa ne aka gudanar da zaɓen shugaban Amurka, wanda kuma ya ɗauki hankalin duniya kamar yadda aka saba. An fafata a zaɓen tsakanin tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na jam'iyyar Republican a matsayin shugaban ƙasar da kuma Kamala Harris, mataimakiyar shugaban ƙasa. Bayan shafa tsawon yinin ranar 4 ga watan Nuwamba aka kada ƙuri'a, daga ƙarshe Donald Trump na jam'iyyar hamayya ta Republican ya samu nasara, inda ya kayar da Kamala Harris ta jam'iyya mai mulki. A ranar 4 ga watan Yulin shekarar ne aka gudanar da babban zaɓen Birtaniya bayan da tsohon firaministan ƙasar Rishi Sunak ya kira ga zaɓen a ƙarshen watan Mayu. Hakan na zuwa ne bayan da jam'iyyar ta Conservative ta fara rasa farin jininta a ƙasar sakamakon ƙaruwa hauhawar farashin kayayyaki.
Birtaniya na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya da tsarin demokradiyyarsu ke da ƙarfi a faɗin duniya. Bayan gudanar da zaɓen, jam'iyyar hamayya ta Labour ta samu gagarumar rinjaye, inda ta kawo ƙarshen mulkin jam'iyyar Conservative na tsawon shekaru 19. Wani da ya zaɓen ya ɗauki hankalin duniya. A rantsar da jagoran jam'iyyar na Labour Sir Keir Starmer mai shekaru 61 a matsayin sabon firaminista na Birtaniya cikin watan Yuli, inda kuma ya ci gaba da jagorantar gwamnatin ƙasar. A ranar 28 ga watan Yuni mai al'ummar Iran suka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. An yi dai zaɓen ne shekara guda kafin lokacin da ya kamata a gudanar da shi, saboda mutuwar shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi a wani hatsarin jirgi mai saukar ungulu a watan Mayu. Kundin tsarin mulkin ƙasar ya ce dole a zaɓi sabon shugaban ƙasa ƙasa da kwanaki 50 bayan mutuwar wanda ke mulki, wanda hakan ya baiwa jam'iyyu lokacin kalilan na sanar da 'yan takararsu. A zaɓen farko an kasa samun wanda ya nasara, inda kuma aka tafi zagaye na biyu. Bayan gudanar da zaɓe na biyu, ɗan takara mai ra'ayin kawo sauyi Mas'ud Pezeshkian ya lashe zaɓen. Ya baiwa Sa'id Jalili na jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya tazarar sama da ƙuri'u miliyan 3 a zagaye na biyu na zaɓen. Ya samu ƙuri'u miliyan 16 cikin miliyan 30 da aka kaɗa a zaɓen da mutane da dama suka ƙauracewa. Zaɓen ya ɗauki hankalin duniya ne, musamman yadda Mr. Pezeshkian ya kasance mai ra'ayin kawo sauyi saɓanin ra'ayin jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei mai ra'ayin mazan jiya. Jam'iyyar hamayya ta PRP a Najeriya ta yi Allah wadai kan turmutsin da ya faru a jihar Anambra da Oyo da kuma babban birnin tarayyar ƙasar nan wato Abuja, wanda ya yi sanadiyar mutuwar jama'a da dama da suke karɓar shinkafar shagulgulan Kirsimeti. A cewar jam'iyyar, maiwacin halin da aka sa 'yan Najeriya a ciki shi ya haifar da irin wannan yanayi. Comrade Muhammad Isaac, wanda shine sakataren watsa labarai na jam'iyyar, ya ce wannan irin lamari ba komai yake nuna ba illa irin bakin talauci da kunci da jama'ar ƙasar nan ke fama da shi. Ya ce ko da ana samun irin haka a wasu ƙasashe, bai kamata a ce ana samun irin wannan bala'i ba a ƙasa kamar Najeriya mai ɗimbin arziki, in banda an jefa mutane cikin maiwacin hali. Isaac ya ce abu ne da ya wajaba gwamnatocin ƙasar a kowane mataki, kama daga ƙananan hukumomi da jihohi da kuma gwamnatin tarayya, su tashi tsaye su ga sun rage wa jama'ar ɗin talaucin da yake damun su. Ya ce matakin farko da gwamnati za ta ɗauka shine ta ga ta tallafa iyalan mutane da lamarin ya ritsa da su, tunda yawancin magidanta ne, mata sun bar yara da sauransu. To ya kamata gwamnati ta duba ta ga me ya kamata ta yi musu, musamman iyalan da suka bari a baya. Sannan abu na biyu shine babban mataki da ya kamata gwamnatin tarayya ta ɗauka, wanda ya kamata gwamnatin ta ɗauka na ganin ta rage raɗin baƙin talaucin da kuncin jama'a ke ciki. Domin duk lokacin da ka ga an fara rigima kan shinkafa, an je ana turereniya, ana rasa rayuka, wannan manufa ce ko kuma manuniya ce wacce take cewa jama'a na cikin kunci. Ya ce sau da yawa za su fito su ce jama'a suna cikin kunci, amma gwamnati za ta fito ta musanta, ta ce haka ba daidai ba ne ba, ta ce tana ƙoƙarin yayi talauci ga 'yan ƙasar. Ya ƙara da cewa wannan disha ce faɗi ne ga zahiri na mutane suna mutuwa a layin karɓar shinkafa. Kwamare ya ce kuma wannan ba shi ne karo na farko ba da hakan ya faru, domin azumin da ya wuce an rasa ɗimbin rayuka a wajen rabon kuɗi naira 10,000 10,000. Ya ce in dai ba an tashi tsaye ba, an ɗauki kyakkyawan mataki ba, an rage wa jama'a irin kuncin da suke ciki, wannan zai ci gaba da faruwa, wanda kuma ba fata muke ba. Muna kira wa gwamnati a kowanne lokaci a tashi a tsaya a magance wa jama'a maiwacin halin da suke ciki. Dangane da martanin da gwamnati ke yi kan sukar da ake yi mata da zargin rashin ɗaukan matakin magance wahalhalun da jama'a ke fama da shi, ya ce ai tun da farko ma gwamnatin ce ta jefa mutane da wahalhalun da suke ciki, daga cire tallafin mai da wasu matakai da ta riƙa ɗauka shi ya jefa 'yan ƙasa cikin halin da suke ciki a yanzu. Saboda idan aka yi lissafa kafin zuwan gwamnatin APC gaba ɗaya tun daga Muhammadu Buhari, rayuwar 'yan Najeriya da walwalarsu da jin daɗin su ya zamana ya tafi, kamar yadda sakataren jam'iyyar na PRP ya bayyana. Ya kuma ce sannan in ka ɗauki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, daga lokacin da ya karɓa daga hannun Muhammadu Buhari sai abin ya ƙara lalacewa, aka riƙa shiga kunci. A ranar Asabar da ta gabata ne akalla mutane 10 suka Mutu, ciki har da ƙananan yara, yayin da da dama suka samu raunuka sakamakon turmutsutsu da ya faru a cocin Katolika da ke unguwar Maitama a Abuja. Lamarin ya faru ne da safe lokacin da mutane suka yi dafifi a harabar cocin domin karɓar kayan tallafi da alkawarta raba marasa ƙarfi da tsofaffi. Haka a can wani jihar Anambra da ke kudu maso gabashin ƙasar, rahotanni sun ce wasu mutane sun mutu bayan wani turmutsutsu da aka yi a wajen tallafi a jihar a ranar Asabar. Lamarin na zuwa ne kwanaki bayan wani turmutsutsu ya kashe ƙananan yara da mata 35 a birnin Ibadan na jihar Oyo sakamakon wani bikin ƙarshen shekara. Galibi dai da dama a ƙarshen shekara masu hannu da shuni na ƙungiyoyi kan yi rabon tallafi, musamman na kayan masarufi, ga marasa ƙarfi domin tallafa musu. Sabon shugaban Siriya Ahmad Al-Shara ya ce yana fatan tattara dukkanin makamai domin su dawo ƙarƙashin ikon gwamnati, ciki har da